فإن قبلها فمنة وصدقة ثانية، فإن ردها فلكون مثلها لا يصلح أن يواجه به. وإن عمل سيئة رآها من تخليه عنه وخذلانه له وإمساك عصمته عنه، وذلك من عدل الله فيه، فيرى في ذلك فقره إلى ربه وظلمه في نفسه. فإن غفرها له فبمحض إحسانه وجوده وكرمه. ونقطة المسألة وسرها أنه لا يرى ربه إلا محسنا، ولا يرى نفسه إلا مسيئا أو مفرطا أو مقصرا أو مفرطا أو مقصرا، فيرى كل ما يسره من فضل ربه عليه وإحسانه عليه، وكل ما يسوءه من ذنوبه وعدل الله فيه، من ذنوبه وعدل الله فيه.
أو مفرطا.
المحبون إذا خربت منازل أحبائهم قالوا سقيا لسكانها.
سقيا.
سقيا لسكانها. وكذلك المحب إذا أتت عليه الأعوام تحت التراب ذكر حينئذ حسن طاعته له في الدنيا وتودده إليه وتجدد رحمته وسقياه لمن كان ساكنا في تلك الأجسام البالية.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero ta Kano. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 2 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447. Wannan kuma shi ya zo daidai da 24 ga watan tara miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 65 a cikin wannan littafi. Malam ya ce faslun tuba liman ansafa nafsahu fa aqarra lahu bil jahli fi ilmihi wal afati fi amalihi wal uyubi fi nafsihi wat tafrit fi haqqihi wal zulmi fi mu'amalatihi. Malam ya ce alkhairai sun tabbata, alhairai masu yawa sun tabbata ga wanda ya yi wa Ubangijinsa adalci, ya tabbatar da cewa a cikin iliminsa akwai jahilci, sannan ya yarda cewa a aikinsa akwai abubuka, sannan kuma ya yarda da cewa shi mai gazawa ne a cikin haƙƙinsa, sannan mai zalunci ne a cikin mu'amalarsa. Malam yana faɗa mana yadda ya kamata bawa ya riƙa kallon kansa, da yadda ya kamata kuma ya riƙa kallon Ubangijinsa, sannan ya riƙa duba mu'amalarsa tsakaninsa da Ubangijinsa. Ɗan Adam, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce shi, ya karrama shi. Duk cikin halittun da Allah ya yi, babu wanda aka karrama shi irin karrama da aka yi wa ɗan Adam. Ba don komai ba, a cikinsa ne Allah ya zaɓi manzanninsa da Allah subhanahu wata'ala ya fifita su a cikin mutane, ya aiko su zuwa ga duniya da saƙonsa, ya amince musu. A cikin jinsin ɗan Adam aka samu ulul azmi minar rusul, a cikin jinsin ɗan Adam aka samu badaɗayin Allah Annabi Ibrahim da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin jinsin ɗan Adam aka samu afdalul khalqi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ay min jinsikum. Manzo ya zo muku daga cikin jinsinku. To koda babu wata karramawa da Allah ya yi wa ɗan Adam sai wannan, to wannan kaɗai ya ishe shi karramawa.
To barantana ya fifita shi akan abubuwa da yawa da ya halitta. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ubangiji ya fifita ɗan adam. Saboda wannan fifitawar da Allah ya wa ɗan adam, shi yasa Iblis ya ɗaura gaba da shi. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya. Saboda haka wannan takrim da Allah subhanahu wataala ya wa ɗan adam shi ya jawo Iblis da ƴan uwansa da zuriyarsa suke wa ɗan adam hasada akan wannan. To amma duk da wannan matsayi da ɗaukaka da Allah ya wa ɗan adam, ɗan adam yana da gazawa. Yana da gazawa cikin halittarsa, yana da gazawa cikin iliminsa. Idan ya duba halittarsa a cikin halittu da Allah subhanahu wata'ala ya yi, yana daga cikin masu raunin halitta, amma kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi haimana ta yadda zai iya sarrafa halittu manya-manya waɗanda suka fi ƙarfinsa. Allah ya masa wannan baiwar, amma in ba haka ba halittarsa tana da rauni. Cewa khuliqal insanu da'ifa. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe shi da jarraba iri-iri, daga ciki akwai aljahal, jahilci, sannan akwai az-zulm, zulmun nafs, da zai riƙa cutar da kansa. Wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula, innahu kana zaluman jahula. Dan adam mai yawan zaluntar kansa ne ko mai yawan jahilci ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce shi da cutar gaggawa, garaje. Kana al-insanu ajula, dace dan adam ya kasance mai garaje ne, mai gaggawa ne, mai yawanci da zuci, baya bin abu a hankali. Allah ya halicci dan adam mai saurin karaya ne, yana da saurin karayar zuciya. Nal insana khuliqa halu'a, idza massahu alkhairu wa idza massahu ash-sharru jazu'a, idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu ash-sharru jazu'a illa al-musallin. Haka dan adam mai saurin karaya ne, idan alkhairi ya same shi ya zamo mai ruwa, idan kuma wani abu na sharri ya same shi ya zamo mai raki. Ya halicci ɗan adam mai yawan butulci, ya halicci ɗan adam mai tsananin son duniya, mai tsananin son dukiya. Allah subhanahu wata'ala ya siffanta shi da kanut, wanda yake yawan butulcewa Allah subhanahu wata'ala cikin abin da yake masa na arziki iri-iri. To ya kamata ɗan adam da ya imani da Allah kullum ya riƙa tuna sifofin da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta shi da shi, kada ya manta kansa, kada ya riga ɗaukan kansa wani abu ko ya bawa kansa matsayin da Allah bai bashi ba. To shine a nan mala yake cewa alkhairai da yawa sun tabbata ga wanda ya yi wa ubangijinsa adalci. Ta yaya zai wa ubangijinsa adalci? Shine fa aqarra lahu bil jahli fi ilmihi, ya yarda cewa yana da jahilci a cikin iliminsa. Da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na ilimi komai yawansa a wurin Allah kaɗan ne, ba ya da yawa. Ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan adam ya yarda da wannan cewa ilimin da Allah ya bashi duk yadda yake ganin sa da yawa dan kaɗan ne, ga kwatanta shi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Ta ina iliminka zai iya kewayewa da halittun Allah gaba ɗaya? Ba zai yiwu ba. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasu daga cikin malamai su ce min ilmihi ay min ma'lumatihi, ba za su iya kewayewa da sanin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya san da samuwarsu ba. Ba za su iya ba wani wanda zai iya cewa duka ya san halittun Allah gaba ɗaya. Idan a karan kansa shi halittar da Allah ya masa ba zai iya yi maka bayanin kowace gaba da yadda take aiki a jikinsa ba, Ina zai iya sanin kuma wasu abubuwa daban? Lai abubuwan da suke cikin ƙasa da waɗanda suke cikin sama da waɗanda suke cikin duwatsu, waɗanda suke cikin garuruwa da waɗanda suke cikin dazuka da waɗanda suke cikin sahara, halittu iri-iri na mutane, na dabbobi, na tsuntsaye, na ƙwari. Ta yadda ɗan adam zai iya sanin waɗannan abubuwa da kuma duka a gurin Allah waɗannan sanannu ne? Babu wani abin da Allah bai san shi ba. La ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Daidai da ƙwayar zarra a sama ko ƙasa ba ta ɓoyuwa ga Allah subhanahu wataala. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wani ganye da zai faɗo daga wata itaciya ko wani abu ya tsiro ɗanye ko busasshe a cikin ƙasa ko a cikin tudu ko a cikin ruwa, illa ya'lamuha, face Allah ya san da wannan. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake boyuwa daga Allah subhanahu wataala a sama ko a ƙasa, babu shi. Duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, yana cikin ilimin Allah, yana cikin abin da Allah ya san da zamansa. Babu wata murya, komai yadda ta kai ga ƙasa-ƙasa, face Allah yana jinta. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko ka daga murya ko ka yi ƙasa-ƙasa da ita, Allah ya ce yana sane da sirri da abin da ya fi sirri koyuwa ma. In akwai abin da ke ƙasa da sirri, Allah ya san shi. Ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum wala khamsatun illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Saboda babu wani abin da zai ɓoye wa Allah subhanahu wata'ala, ko wata ganawa da za a yi, ko wata murya ƙasa sama, wacce Allah yana sanin. Idan wannan shine ilimin Ubangiji, kai ilimin kai dan adam ya yake kenan? Ashe abin da baka sani ba yafi abubuwan da ka sani nesa ba kusa ba. Ashe kaga da gaske wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Lokacin da Annabi Khadir ya haɗu da Annabi Musa alayhi salam, cikin irin abin da ya zantar da shi na ilimi, lokacin da wani tsuntsu ya zo gaban wani teku ko wani kogi na ruwa ya tsatsaga ya tashi. Annabi Khadir ya ce wa Annabi Musa alayhi salam, kaga abin da wannan tsuntsu ya tsatsaga daga wannan teku ya tashi, dan abin da ya dan lakita daga wannan tekun ya tashi. To haka ilimin mu da ni da kai da sauran mutane yake a cikin ilimin Allah. Wani ɗan tsuntsu da zai zo ya ɗan tsatsagensa a cikin kogi, kogi ya san ba me. To haka ilimin mu yake a wajen shi. Yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salam mutanensa suka tambaye shi, a duniya akwai wanda ya fi ka ilimi ko ya fi ka ilimi? Ya ce babu. Allah ya ce da shi, bala abdun al-Khadir, akwai bawanmu, ka je ka neme shi. Ba dan ko ba, dan a nuna masa a cikin ladabi kamata ya ce Allahu a'lam, amma ba ya kore ba. Duk da cewa tambayar cewa aka yi a waɗanda suke doron ƙasa, ta tambayar tana magana ne akan annabawa, shi kuma a lokacin ya san cewa babu wani annabi a bayan ƙasa sai shi, haka ya sani, haka ya ba da ansa daidai da abin da ya sani. Amma duk da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi wa annabawansa ladabtarwar da in wani gama gari ne ba sai an bi ta kansa ba. Saboda haka Allah ya ce ya je, akwai bawan Mukhadir, za ka karu da wasu abubuwa a wajensa da baka sani. Duk da cewa shi a lokacin a cikin manzannin Allah, annabawan Allah, ba wanda ya kai shi daraja, ba wanda ya kai Annabi Musa alaihi salam daraja a cikin annabawan da suke a wannan lokacin. Amma duk da haka kamata ya yi ladabi tare da Allah subhanahu wataala, ya ce Allah shine mafi sani.
Ya mai da ilimi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To kada ilimi ya riƙa ɗan adam ko ya riƙa ganin cewa yanzu iliminsa ya kai da zai iya rukumawa da Allah. Saboda haka ya kai bincikensa ya yi kaza, ya gano kaza, yadda zai hore abubuwa da dama da suke cikin ƙasa da waɗanda suke cikin sararin samaniya ya su amfanar da shi, ya fito da hanyoyi daban-daban na sarrafa ilimin, ya riƙa san cewa to yanzu ya kai wani matsayi da zai iya karawa da ubangijinsa. Kai ya kuskure ya wannan gangancin. Duk irin abin da yake ganin ya kai gare shi na technology, wani ilimi na duniya, kai ya kuskura ya ce zai ja da Allah, yanzu zai ji shi a ƙasa. Saboda duk abin da yake takama da shi na ilimi ɗan kaɗan ne aka danganta shi da ilimin Allah, kuma shi ma wannan kaɗan ɗin Allah ne ba shi, ba shi ya ba wa kansa ba. Ya zo duniya bai san komai ba, amma Allah ya kore masa gaɓoɓin da zai iya samun ilimi da su, ya kore masa ji da gani da zuciya da zai iya hankaltar abubuwa ya gane, ya auna, har ya fita da wani sakamako na ilimi. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Saboda haka dan adam haka ya zo bai san komai ba. To duk abin da kuma zai sani ya yarda cewa Ubangiji ne ya bashi, kai da ɗauka dabararsa ce. Mala'iku karan kansa suka la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da wani ilimi sai wanda ka ba mu. To haka kai ma ɗan adam ya kamata ka riƙa ji cewa duk abin da kake da shi na ilimi wani ɗan tsakura ne kaɗan Allah subhanahu wataala ya tsakura ya ɗan baka, kada ka yi jiji da kai. To wannan yana daga cikin adalcin da za ka yi tsakaninka da Ubangijinka, ka tabbatar da cewa ilimin da kake da shi kaɗan ne. Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Ilmihi ɗin nan zai iya komawa zuwa ga abubuwan da Allah ya sani, zai iya komawa zuwa ga sanin shi Allah ɗin kansa. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ilmi Allah, ma'rifatillah. Ba duk yadda kake tunanin Ubangiji subhanahu wata'ala ya wuce haka. Ce kullu ma khatara bi balika wallahu bi khilafi zalika. Duk abin da zai shiga ɗarsa a zuciyarka to Allah saɓanin haka ne. Saboda haka ilimin da kake da shi game da Ubangiji shine iya wanda ya sanar da kai. Shi yasa a wani gurin ya ce wala yuhituna bihi ilma, wala yuhituna bihi ay billah ilman. Ba su iya kewaye sanin Allah, sanin Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Don haka ka tsaya inda ya tsayar da kai game da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa. Kada ka ƙetare iyaka, kada ka dangana masa sunayen da bai dangana wa kansa ba, kada ka ƙirƙira masa sifofin da bai sifanta kansa da su ba, kada ka kore masa sunaye ko sifofin da ya sifanta kansa da su. In kai haka to kayi ilhadi, wato kayi kutse a cikin abin da Allah subhanahu wata'ala bai saka ba. To wannan yana daga cikin abin da ɗan adam duk irin yadda ya kai ga sanin Allah, kada ya kutsa ya kore masa wani abin da ya sifanta kansa da shi ko manzansa sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantattun hadisansa ya sifanta shi da su. Kada kuma ya yi ganganci ya sifanta Allah da wasu sifofin da bai sifanta kansa da su ba. Ba a korewa ko tabbatarwa sai abin da Allah ya tabbatar ko ya korewa kansa. In za ka kore masa, to ka kore masa duk wata nakasa, ka kore masa duk wani kini, duk wata kama, kamar yadda ce laisa ka mithlihi shay'un lam yakul lahu kufuwan ahad hal ta'lamu lahu samiyya. Ka kore masa a dunkule, amma kada ka dinga yin wani abu filla filla wanda ba nassi ne zo da shi ba. Dan zaka ga wasu wai saboda su kai matuƙa wajen yabo, sai kaga suna kutsawa suna kore wasu abin da shi Allah bai kore wa kansa su ba, bai tabbatar da su ba kuma bai kore ba. To sai kai shiru kamar yadda ya shiru, bai gaya maka ba. Sai ka ji wani yana cewa Allah yana ji ba da kunne ba.
Allah yana ji, haka ya ce yana ji, bai ce da kunne ba, bai ce ba da kunne ba. To kai ma sai ka tsaya a haka, ka ce yana ji da jinsa, sami'un bi sam'ihi wa basirun bi basarihi. Amma kaka kore masa ka ce Allah ba shi da kunne, Allah ba shi da kaza, Allah ba shi da kaza, sai abin da ya kore wa kansa. Tunda kai dai baka gama sanin sa ba, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. To wannan yana da kyau dan adam ya fahimci wannan. Abinda Allah ya sanar da shi game da kansa shine ilimi. Abinda duk Allah bai bashi labarin sa a kansa ba, ya ce yana da shi ko bai da shi, to kai ma ka tsaya nan inda aka tsaye da kai. Shine ma'anar wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, damir yana koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To dan adam bai yarda da wannan alamar yana so ya zauna da ubangijinsa lafiya. Abu na biyu shine cewa al-afati fi amalihi, ya yadda cewa akwai cututtuka a cikin aikinsa. Duk yadda ka kai ga ayyuka masu kyau, kada ka ruɗi kanka, kada kuma ka bari ‘yan duniya su ruɗe ka, kada kuma ka bari ita duniyar ta ruɗe ka. Da zarar kai haka, to za ka ɓata komai tsakaninka da Ubangijinka. Duk yadda aikinka yake da kyau a tunaninka, kaga yadda kake ƙoƙarin kwatanta biyayya ga Allah subhanahu wataala, to ka riƙa ɗaukan kanka kai mai gajiyawa ne har yanzu. Haƙoƙin Allah da suke kanka ba za ka iya biya ba, za ka iya biyan sa ba. Ka riƙa hango aibi a tare da kai, kada ka riƙa jin kamala, ka riƙa jin kai ka cika. Saboda haka kai dai ba abin ka bashi, sai dai kai kake jira a biya ka bashinka. Akwai waɗanda duniya take ruɗarsu, zuciyarsu take ruɗarsu, su riƙa ganin cewa su sun yi bautar da yanzu kawai jira ake yi lokaci yayi kawai a yi musu zube ban ƙwaryata, su yanzu bashi ma suke bi. Akwai wanda ya ce shi ba ma ya roƙon aljanna, shi ya san wannan yana da garanti, shi abin da yake roƙo kawai lafiya, Allah ya bashi lafiya da tsawon rai, amma aljanna wannan yana da baya da wani haufi a nan. To kaga wannan mahaukaci ne, mahaukaci ne. Sayyidina Abubakar ya ce ko an tashi kiyama na ga kafa ta ɗaya ta shiga aljanna, ba zan sakankance ba sai na ji ɗaya ta shigo. Wannan wanda aka yi wa albishir da aljanna kenan fa. Shi gaba ɗaya mai gaba ɗayan ya ce shi ɗan aljanna ne. Aljanna nan ta Allah ce ko ta wani ce. Ya yi wa manzansa wahayi cewa a gaya wa Abubakar shi ɗan aljanna ne, amma bai saki jiki ba, duk da yana karanta cewa Allah ba ya saba alkawari, ya kuma yarda da haka, amma ba zai ruɗi kansa ba. Wanda da haka sahabban nan suke na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a kunnensa suke ji Annabi yana karantawa, su ma suna karantawa, radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajarati. A gaban su duk ake karanta waɗannan ayoyin da Allah subhanahu wataala yake kwarara musu yabo da bayanin yardarsa gare su, cewa ya yarda da su, amma wannan bata sa su sun ja da baya ba, ba su yi sakaci sassauci wajen sallolinsu ba, azuminsu, nafilfilinsu, sadakokinsu, jihadinsu, saboda suna ganin su masu gazawa ne har yanzu. To haka ya kamata bawa ya kasance, kada ya riƙa yi wa Allah ta'alli, riƙa rantsuwa shi wani ne a gurin Allah. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mutumin nan cikin Banu Isra'ila da yake wucewa ta gaban wani mai saban Allah, ya masa wa'azi, ya masa wa'azi, yayi kamar ya ji. Idan ya tafi kashe gari ya dawo sai ya same shi yana aikata dai wannan laifin, sake tsayawa ya masa wa'azi, ya masa kamar ya ji, ya sake dawowa sai ya same shi dai cikin wannan laifin da ya masa wa'azi a kansa jiya.
Shine ransa ya ɓace, ya rantsuwa cewa Allah ba zai gafarta masa ba. Allah ya aiko da mala'ika, aka yi wahayi zuwa ga annabin wannan lokacin cewa man zallazi ya ta'alla alayya alla aghfira li fulan faqad ghafartu li fulan wa ahbattu amalak. Wane ne wannan da yake rantsuwa ba zan gafarta ma wani ba? To na gafarta masa, kai na rushe naka aiki. Don haka ɗan adam ya yi bautar Allah cikin raja da alkhawf, yana da kyakkyawan fata cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai tozarta aikinsa ba, yana kuma jin tsoro, yana cikin jin tsoro. Tafiyan nan da ake yi ba za ka saki jiki ba sai ka ga ƙafafunka biyu duka sun shiga farfajiyar aljanna, amma wata izamiya kaɗan to za ta raba ka da hanyar, don hanyar guda ɗaya ce. Da zarar ka zame daga kan hanyar, to fa ba kai ba shiga wancan gurin. Haka tafiya ce wacce ya kamata ka nutsu, ka san me kake yi. Tafiyar ko ka sani ko baka sani ba, ita ake yi, kuma da kai a cikin tafiyar. To kuma hanyar da za a bi a tafi a kai ga abin da ake so a cimma ɗaya ce. Duk yadda ka zame ba a kai ƙarshen da kai ba, to shikenan ba kai ba shiga wannan. Nisa Abdullahi dan Mas'ud da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa innar rajula la ya'malu bi 'amali ahli al-jannati hatta yakunu bainahu wa bainaha ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayamalu bi 'amali ahli an-nar fayadkhulaha fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi 'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Mutum zai iya yin aiki irin na 'yan aljanna, a wata ruwayar fi ma yabdu lin-nas, kamar yadda mutane za su gani a zahiri yana aiki in aljanna, har sai ya zanto tsakaninsa da ita bai fi zira'i ɗaya ba, sai littafin ƙaddara ya riga a kansa, sai ya dawo ya aiki irin na 'yan wuta kuma ya shiga wutar. Wani kuma ya ta yin aiki na 'yan wuta fi ma yabdu lin-nas, yadda mutane za su gani, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' فيعمل بعمل أهل الجنة فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Sai ya kusa tsakaninsa da shiga wuta bai fi zira'i ɗaya ba. A nan zira'i shiga aljanna ko zira'i shiga mutu ita ce mutuwa. Ita ce mutuwa. Da zarar mutum ya rasu shikenan qamat qiyamatuhu. Kuma duk abin da mutum ya mutu a kansa za a tashi shi. Thumma yub'athuna ala niyyati. Saboda akan abin da ka mutu a kansa za a tashe ka. To wani zai ta tafiya miƙaƙƙiya, amma sai dab da mutuwarsa sai ya saki hanya. Sai ya saki hanya, kuma ƙarshe ya mutu akan wani abu mara kyau, kuma a tashe shi akan wannan abu. Wani kuma mara kyau sai gab da mutuwarsa sai ka ga ya zo ya karɓi aiki mai kyau. Ga wani ya rayu ba ɗaya rayuwarsa cikin kafirci, kawai wani lokaci sai Allah kinsa masa san musulunci, sai zo ya kalmar shahada, yana barin inda ya kalmar shahada mota ta kaɗe shi, shikenan ya ce ya rasu. Kaga tsakaninsa da mutuwarsa wataƙila ‘yan mintuna ne. Kullum su suke zuga kansu, sai ga cewa su ‘yan aljanna ne, sauran mutane duka da gazawa a cikin haƙƙinsa, ko a cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala, ko shi a cikin haƙƙin kansa. Yana da wato abin da ya kamata ya yi don amfanin kansa, ba lalle ya yi ba. Abin da za a gaya masa mai amfani da yawa, wanda idan ya amfanar da kansa, amma sai ya ƙi, ko ya yi ba yadda ya kamata ba. Kaga akwai sakaci. To mutum ya riƙa hango wannan tare da shi, shi zai sa kullum ya yi sa'ayi zuwa ga kamala. Amma in yana ganin shi kamili, to shikenan ba abin da kuma zai ƙara a cikin ƙoƙarinsa, yana ganin ya kai ƙarshe, ya cika. Amma in yana ganin sa bai kai ba har yanzu, malejinsa yana ƙasa, to zai ta ƙara ba da mai, zai ta ƙara wuta, sai kuma ya zanto tafiyar tashi tana ƙara sauri.
Wa zulmi fi mu'amalatihi, yadda cewa a cikin mu'amalarsa akwai zalunci, kamar yadda Allah ya sifanta ɗan adam ne, kana al-insanu da zalunci, yana da jahilci, yana da zalunci. Domin aka ce zalunci shine ko dai ka aje abu ba mahallinsa ba, ko ka ana haƙƙi ga wanda ya cancance shi, ka hana haƙƙi ga wanda ya cancanci wannan haƙƙi. Wa inna li nafsika alayka haqq, wa inna li nafsika alayka haqqan, akwai haƙƙi akan haƙƙin karan kanka a kanka. Yadda wasu suke da haƙoƙi a kanka, kake da haƙoƙi akan wasu. To ita ma rayuwarka da Allah ya baka akwai haƙƙinta a kanka, na ka tsaya ka yi abin da zai kuɓutar da rayuwarka ranar gobe kiyama. Haƙƙi ne naka a kanka. Kada ka yi abin da zai cutar da kanka. Shi yasa za mu ga annabawa da yawa ba su kore zalunci daga kawunansu ba. Lokacin da Annabi Adam da Ummuna Hawwa suka ci itaciya, cikin tubansu cewa suka yi ƙala rabbana zalamna anfusana, zalamna anfusana. Me suka yi suka zalunci kansu? Sun yi abin da Allah ya ce kasu, wala taqraba hadhihi shajara. Saboda haka sun yi abin da aka ce kasu yi, shine zalunci kan nasu. Abu nawa ne Allah ya hana kake yi, kana zaluntar kanka. Annabi Adam ya yi itirafi da cewa ya zalunci kansa, da shi da matarsa Hawwa. Annabi Musa alaihi salam, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lah innahu huwal ghafurur rahim. Yace ya Ubangiji, na zalunci kaina. Lokacin da yake ƙoƙarin raba tsakanin Baƙibɗe da Ba Isra'ili suna faɗa, ya tankaɗi wannan Ba Isra'ili ya faɗi ya mutu, Baƙibɗe ya faɗi ya mutu. Fa wakazahu Musa faqada alaihi. To duk da cewa ba da gangan yayi ba, tsautsayi ne ya zo, amma duk da haka sai yake cewa ya Ubangiji, na zalunci kaina, saboda yana ganin ba haka ya dace abin ya kasance ba. Ya yi abin da ya jawo salwantar rai, duk da ba da gangan yayi ba, ma sai kira abin zulmun nafs, ce ya Ubangiji, na zalunci kaina. Annabi Yunus lokacin da ya shiga ya fada cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi, fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wata addu'a da zai riƙa yi a sallarsa, mai Annabi ya koya masa? Ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran, ya Ubangiji, na zalunci kaina da yawa. Idan annabawan Allah da manyan waliyan Allah irin Sayyidina Abubakar za su riƙa cewa sun zalunci kawunansu, kai dan me ba za ka yarda cewa kana zaluntar kanka ba? Ai zaluntar kan naka ba wai sai ka daɓa wa kanka wuƙa ba, sai ka yanke jikinka ba yana jini. A'a, ai ka ji wani abu ma na alkhairi da idan kai zai ƙara maka matsayi a gurin Allah kuma ka ƙi, ka zalunci kanka. Irin sunnonin nan da ba su zama dole ba na mustahabbi, sai a dinga yi, kai kana iya yi ka ƙi, ka zalunci kanka. Saboda ka shi zulmun nafs ba lalle ne sai ka yi zunubi ba, ko da wani abin da zaka bari na mustahabbi ne, inda zaka yi shi da zaka samu ɗaukaka sai ka ƙi, to kamar ka yi wa kanka zalunci ne da kanka. To mutum ɗan adam ya riƙa jin wannan tare da shi, kada ya riƙa ɗaukan kansa cewa shi ya cika ta kowane ɓangare. To idan mutum ya haka, to ya yi adalci tsakaninsa da Ubangijinsa. Fa in akhadahu bi dhunubihi ra'a adlahu, wa in lam yu'akhidhu biha ra'a fadlahu. Idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama shi da laifuffukansa, to ba zai riƙa jin cewa Ubangiji ya cuce shi ba ko ya masa zalunci, a'a, ya riƙa ganin cewa adalci Ubangiji ya masa.
Duk wani abin da ya same ka, ka ɗauka akwai dalilin da ya sa haka ta faru da kai. Kada ka riƙa ɗaukar kamar kai baka cancanci haka ba. Ka riƙa ɗaukar cewa adalci ne na Ubangiji, kuma zunubin ka ne ya ja maka. Duk wata musiba za ta samu ɗan adam, zunubin sa ne yake ja masa, ko ya san da shi ko bai san da shi ba. Shi yasa Urwatu ibn Zubair ko waninsa cikin magabata, ko kasuwa ya je ya ga bai samu ciniki ba, sai ce akwai wani abu a gida, akwai wani abu a gida. Sai ya zo ya bincika ko dai wani abu, dabbarsa an yi mata wani abu, ko ba ba ta abinci ba, ko ‘'ya'yansa ba sa sallah, ko matarsa tana sakaci, kamar bai tsaya ya kula da ku anfusakum wa ahlikum nara ba. Saboda haka sai ya bincika wannan rashin kasuwar akwai wani abu da ya faru, sai ya zargi kansa. Haka ya kamata ka zargi kanka. Sai ya riƙa ganin adalcin Ubangiji a gurin. Wa in lam yu'akhidhu biha, in kuma Ubangiji bai kama shi da laifinsa ba, ra'a fadlahu, sai ya riƙa ganin falalarsa a nan. Saboda hukuncin Allah ga ɗan adam na ƙaddara, hukmullahi alqadari ala al-abd da'irun bayna al-adli wal ihsan, da'irun bayna al-adli wal ihsan. Ko da ya maka adalci, wato ya maka daidai da abin da kai, ko kuma ya kyautata maka, ya baka fiye da abin da kai. Haka Ubangiji yake yin hukuncinsa na ƙaddara tsakaninsa da bawansa. Ko dai ya maka daidai abin da ka cancanta, ba zai yi maka abin da baka cancance shi ba na uquba, shine al'adlu. In kuma ya tashi kyautata maka, sai ya maka fiye da yadda kai. Saboda haka duk abin da ka gani Ubangiji ya yi maka na ihsani, to ya ƙara maka fiye da yadda ya kamata a maka. Wataƙila ma in za a yi zube ban ƙwarya ta ba abin da za a yi maka. Duk wani haƙƙinka ka ci, ka ci cinye. Saboda haka ba abin da Allah zai ƙara maka. To amma shi in ya tashi maka hukunci, in dai kyauta ce, to zai ƙara maka ne. Alladhina ahsanu fi hadhihi dunya lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Wanda duk suka kyautata, Allah ce suna da sakamako mafi kyau, wa ziyada, har da ƙari. Sakamako mafi kyau shine wanda ya fiye nasu. In kai alhasanatu bi ashri amsalha, kai aikin lada ɗaya a ninka maka ladan kamar 10 kai, a sinka ninka maka ya kai 700, ya kai fiye da haka ma. Allahu yudha'ifu liman yasha. To kaga haka shi Ubangiji yake hukuncinsa na kaddara tsakanin bawansa, da'irun bainal adli wal ihsan. Yasa ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Al adl shine a baka abin da ka cancanta, ba daɗi ba rage, shine al adlu. Al ihsan kuma shine a ƙara maka fiye da yadda ka cancanta. To haka Ubangiji yake, ko dai ya ma mutum adalci ta fuskar yayi laifi a yi masa uquba saboda laifinsa, wannan adalci kenan. Ta fuskar ihsani kuma Ubangiji sai ya bashi ninkin ninkin abin da ya aikata, ba zai bashi daidai wa daida ba, kwabo da kwabo. Wa in amila hasanatan ra'aha min minnatihi wa sadaqatihi alayhi. Duk sanda ya ga ya aikata kyakkyawan aiki, sai ya riƙa ɗaukan wannan a matsayin kyautarsa ce, sadakarsa ce masa, baiwarsa ce da sadakarsa gare shi. To duk wani aiki da yayi mai kyau, kada ya riƙa jin cewa ai shine mai ma'abocin aikin. A'a, ya riƙa ganin Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne ya yi masa wannan tagomashin har ya samu kansa cikin ayyukan alheri. Wasu suna nan bai ba su wannan damar ba, saboda haka ga aikin alherin sun kasa yi, amma shi ya ba shi iko yake yi. To ya ɗauka wannan sadaka ce Ubangiji ya masa, kyauta ce ya masa. Shi yasa har koyaushe a cikin sallolin mu muke cewa ihdinas siratal mustaqim. Kullun zaka yi sallah ta farilla ko ta nafila, kowace raka'a sai ka karanta wannan, sai ka yi wannan addu'ar, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Saboda haka shiryar wasa ce ta sa ka ke aikin alkhairi din, ba yin kanka ba ne. Alhamdulillahi alladhi hadana li hada Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah da wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Ba za ta yi mu shirya ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Haka sahabbai suka riƙa yi, suka riƙa faɗa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ba dan kai ba da baiwarka da yau ba ma sallah, ba ma sadaka, ba ma azumi. Saboda haka Allah ya zaɓe ka, ya sa ka cikin waɗanda suke ayyukan alkhairi, sai ka ɗauka wannan hasana ce min hasanati rabbika alaik. Saboda haka yana buƙatar ka ƙara ƙaimi wajen godiya, sai Allah kuma ya ƙara baka fatahi cikin ni'imarsa. In shakartum la azidannakum. Saboda haka duk wata hasana da kai, sai kai wa Allah godiya akan ta. Fa in qabilaha fa minnatun wa sadaqatun thaniya. Bayan kuma ka yi aikin alkhairin, sai kuma Allah ya karɓa, ya ce to ya karɓa aikin da kai, to ita ma wannan wata baiwar ce kuma wata sadaka ce ta biyu. Sadakar farko ya hure maka kayi aikin, sadaka ta biyu kuma ya karɓa aikin. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Alama ce ta cewa kana cikin masu takawa a gurinsa, shi yasa ya karɓa daga gare ka. Inda baka ciki to ba zai karɓa ba. Wa in raddaha, in kuma Allah ya mayar maka da ita, wannan aikin kyakkyawa da kai, Allah ya mayar maka da kayanka, falikauni mithliha la yasluhu an yuwajaha bihi. To ka ɗauka cewa saboda shi Ubangiji bai cancanci, bai dace a fuskance shi da irin wannan aikin da na yi ba. Wato aikin naka ne bai kai ba. Kada ka riƙa jin cewa kayi ne an ƙi karɓa. A'a, ka ɗauka cewa aikin naka ne bai kai ya ka fuskanci Allah da shi ba. A nan akwai adalcin da ya kai wannan? Babu. A kowane yanayi bawa ya ji cewa a cikin tausayin Ubangiji yake rayuwa, a cikin ni'imarsa, a cikin baiwarsa, a cikin sadakarsa. Kuma shi ta ɓangarensa ne za a samu matsala, ba ta ɓangaren Ubangijinsa. Wannan shi ne adalcin da ya kamata ko ya wajaba bawa yi wa Ubangijinsa. Wa in amila sayyi'atan, in kuma ya aiki mara kyau, ra'aha min takhallihi anhu wa khudlanihi lahu, to sai ɗauka cewa Ubangiji ne ya rabu da shi, ya watsar da shi, shi ya jawo masa wannan. In Ubangiji yana tare da kai da shiryarsa da taimakonsa, to ba za ka faɗa cikin laifi ba. Ka yi wani abu watakila da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya janye shiryarsa daga kanka, har ka faɗa cikin wani abu na laifi. Ubangiji baya ƙyale bawansa ya faɗa cikin wani abu na laifi sai dan wani abu da yayi ya cancance masa haka. Shi za ka ji Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin, qawma adh-dhalimin. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ma'ana me yasa Allah ba zai shirya su? Li fisqihim, saboda fasikancin su, suna yin abin da ya cancanci Ubangiji subhanahu wataala ya watsar da su. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, yayin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke tsoruta ne yayi kanta, yayi tsatsa akan zukatansu. Saboda haka Ubangiji zaka ga ya ce baya shiryar da wani sai ya faɗi sifar mutumin. Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Man huwa musrifun, mutumin da yake mai almubazzaranci, wato mai kaiwa matuƙa wajen laifi, mai yawan ƙarya, to Allah baya shiryar da shi. La yahdi qauman zalimin, baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Me yasa baya shiryar da su? Shine wannan sifar da ya sifanta su da ita ta azzulm. To duk sanda mutum ya ga ya fada cikin wani abu, to ya ɗauka cewa akwai wani abin da ya ja Ubangiji ya rabu da shi. Sai ya riƙa ganin cewa min takhallihi anhu wa khuzlanihi lahu wa imsaki ismatihi anhu, Allah ya janye kariyar da yake masa. Allah yake masa kariya daga shedanu waɗanda suke kawo masa farmaki ko da yaushe, ƙoƙarin su batar da shi.
To idan yayi wa Allah wani laifin, sai Allah ya janye kariyar da yake masa, sai su samu nasara a kansa. Wa zalika min adlihi fihi, to wannan ma kuma adalci ne Ubangiji ya masa. An ce adalci ma'ana kayi abin da ka cancanci hukuncin da aka yi maka, shine adalci. Fayara fi zalika faqruhu ila rabbih, fayara fi zalika faqruhu ila rabbih. To yayin da kuma ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayi na ya fada cikin laifi saboda yayi laifin da Allah subhanahu wataala ya watsar da shi, to wannan kuma sai ya ƙara sa masa jin tsananin buƙatuwa zuwa ga ubangijinsa. Sai ya sa masa jin cewa to akwai buƙatar in koma ga Allah, tun daga har naga abu kaza ya faru da ni, ni ne ba hali na ba, amma nayi kaza, to babu shakka janye kariyar da Allah yake min da ya janye, to akwai abin da dai ya kamata in koma in maraice a gabansa, in zubar da hawaye, in tuba, in nemi yafiyarsa, ya dawo min da kariyar da yake bani. Saboda haka ba wai kawai nutsuwa zai yi ya ci gaba da abin da yake yi ba, a yi magana ya ce kaga in Allah ya kaddara tuba na zan tuba. A'a, ya ji cewa yanzu ne yake da buƙatar komawa ga ubangijinsa, ya zube a gaban fadar Ubangiji yana neman yafiya, yana kuma neman taimakonsa. Fayara fi zalika faqrahu ila rabbih wa zulmahu fi nafsihi, riƙa ganin cewa shi mai tsananin buƙatuwa ne zuwa ga ubangijinsa, kuma shi mai zaluntar kansa ne. Fa in ghafaraha lahu, idan Allah ya ce to tashi na yi maka gafara, wannan abin da kai na yafe maka, fa bi mahdhi ihsanihi wa judihi wa karamihi, to riƙa jin cewa wannan tsantsar ihsanin Ubangiji ne, tsantsar kyautarsa ne, tsantsar karamcinsa ne. Kai riƙa ganin cewa tunda ya tuba ai dole ma a yafe mishi. Ce ba na tuba ba, to me kake so in yi? Ce ka tuba, to ai na tuba, kana wani abu zan yi kuma? A'a, ka riƙa jin cewa ka tuba din Allah ya karɓa ihsani ne, ba dole ba ne, ba dole ya karɓa ba, amma saboda yana son ka kuma yana son ka da alkhairi, ba azabta ka yake so yi ba. Ba dalilin da Allah zai yi ka dan ya azabta ka, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ba dan ya azabta ku yayi ku ba. Shi yasa yayi ta aiko da annabawa, yayi ta sauko da manzanni, yayi ta gargaɗi, ya saukar da abin nan gafararsa ga wanda ya nemi gafara, ko menene yake yi, kowane irin laifi yake yi, ya ce Allah na tuba ka yafe min, Allah ce zan yafe min. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Babu wani abu na zunubi da bawa zai yi Allah ce ba zai gafarta masa ba, sai dai in ya mutu yana yin sa, shine shirka, ita ce kuma Allah ba zai gafarta ta a lahira in an mutu. Amma ita ma a nan in aka nemi gafarar sa Allah zai gafarta ta. Inda za a nemi tuba a koma ga Allah subhanahu wataala a janye daga abin da ake yi, to Allah zai karɓi wannan tuba. Wa nuktatul mas'ala, ya ce fa'idar ne mas'alar nan, wa sirruha da sirrinta, annahu la yara rabbahu illa muhsinan wa la yara nafsahu illa musi'an. Ya zanto ba wani kallo da yake wa ubangijinsa sai na mai kyautatawa. Duk inda ta kai ta kaya yana yi wa ubangijinsa kallon mai kyautatawa ne, ba mai musgunawa ba, ba mai matsawa ba, ba a'a, yana ganinsa mai kyautatawa ne. Shi kuma duk inda ta kai ta kawo, duk yadda yake jin kansa, ya riƙa ɗaukan kansa musi'an, mai munanawa ne, aw mufarritan ko mai gazawa ne, aw muqassiran ko mai kasawa ne. Ya riƙa ɗaukan kansa shi kasasse ne a gaban ubangijinsa, mai gazawa ne akan abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa, mai kasawa ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da Allah ya ce ya gafarta masa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin ni'imomin da Allah ya masa, ya tashi yayi ta sallah, yayi ta sallah har kafarsa riƙa tsatsagewa saboda tsayuwar sallah. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tausaya masa, ce Allah ya gafarta maka, Duk wani abu da za ka yi ko kai a baya. Sai ya ce da ita afala akunu abdan shakuran. Kaga bai ma ce da ita afala akunu rasulan shakuran. Bai hararo matsayinsa na risala ba, matsayin ubudiyya ya saboda tsayuwar da yake tsayuwa ce ta bawa a gaban mai shi. Afala akunu abdan shakuran, ba zan zama bawa mai godiya ba. Idan Allah ya sifanta Annabi Nuhu alaihi salam da cewa innahu kana abdan shakura, shi bawa ne mai yawan godiya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta nesa ba kusa ba da wannan sifa. Idan har sifa ce ta yabo, to Annabi shi ya fi cancanta da ita. Ce innahu kana abdan shakura, shi ce afala akunu abdan shakuran, ni ma ba zan zama bawa mai godiya ba. Saboda haka yana ganin har yanzu abin da yake kansa na godiyar Allah subhanahu wata'ala bai kare ba, har yanzu da saura. To shi ita kanta godiyar da zai yi wa Allah subhanahu wata'ala ai ni'ima ce da Allah ya masa, ita ma tana buƙatar godiya. Ka gode wa Allah akan ni'ima, wata ni'imar ce, to ita ma wannan ni'imar tana buƙatar godiya. To ka gaya min sanda godiya za ta ƙare. Babu. Fayara kullama yasurruhu min fadli rabbih alayhi wa ihsanihi ilayhi. Ya riƙa ganin dukkan fayara kullama yasurruhu, ya riƙa ganin dukkan wani abin da zai faranta masa, duk wani abu da zai gani ya faranta masa a rayuwarsa, ya riƙa ganin falala ce ta Ubangiji gare shi, ihsani Ubangiji yake masa. Duk wani abu da zai gani ya faranta masa rai, ya ɗauka falalar Ubangiji ce. Kada ya riƙa ganin wayansa ne, iyawarsa ce, ƙoƙarinsa ne, a'a saboda yana da connection ko yana da wasu mutane kaza kaza, a'a. Ya riƙa jin cewa Ubangiji ne yayi zai samu. To shi kansa connection din, in Allah bai so baka connection din ba za ka samu ne? To ita ma wata ni'ima ce. Ka riƙa jin cewa ihsanin dai Ubangijin nan a cikin sa kake. Kada kai ta Fir'auna inna ma utituhu ala ilmin indi. Sannan wa kullama yasu'uhu min dhunubihi wa adlillahi fihi. Duk abin da kuma zai munana masa, duk abin da zai same shi mara daɗi, to ya ringa ɗaukan daga zunubansa ne, kuma abin da duk yake samun sa ɗin nan adalci ne Ubangiji yake a kansa. Abinda zai riƙa hanguwa kenan, wannan shi zai sa ya koma ga Allah subhanahu wataala ya dukufa wajen neman gyara tsakaninsa da Ubangiji. Kada ya riƙa hango cewa wata makarkashiya ce, wani zagon ƙasa ne aka yi masa, a'a. Ya riƙa ɗaukan in ma zagon ƙasa ne, shi ya abin da Allah ya sa masa masu zagon ƙasa. Saboda kai kyautata tsakaninsa da Allah, sai Allah ya kawo masa sauƙi, dai ya yi masa maganin masu yi masa zagon ƙasa ɗin. Saboda ka riƙa ɗaukan komai tsakanin falala da adalci, imma adalcin Ubangiji, imma falalarsa. To haka mu'amalantar bawa take, Allah take ga bawansa, kuma haka ne bawa zai yi wa Ubangiji adalci shi kuma a cikin mu'amalarsa. Lokaci yayi, za mu tsaya. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalam.